Gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Umar Radda ya gudanar da wata muhimmiyar ganawa da mata masu sha'awar tsayawa takara a kujeru daban-daban a faɗin jihar. Ganawar ta kasance wata dama ta sauraron buƙatu da ƙalubalen da mata ke fuskanta wajen shiga harkokin siyasa, musamman dangane da neman tikitin takara da kuma samun damar fafatawa a zaɓuka. Mata mahalarta taron sun bayyana ƙudurinsu na taka rawa a shugabanci tare da bayar da gudunmawa wajen ci gaban jihar.
Na siyasa ta mulki ba abin mata a baya. Wannan ya tabbata mata duk majalisin da ake zama babban girman shi, majalisin Juma'a, majalisin Idi, majalisin Arfa, majalisin ta'alim da koyarwa, duka mata suna wuri. Har wata rana ɗaya ta wakilci matan kamar yadda kowace ɗaya daga cikin kunan take nihin ta wakilci mata. Ta tashi ta ce, "Ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, galamna alaikar rijal, maza fa sun rinjaye mu gare ka, sanya mana rana ko ɗaya ce ka riƙa nusar da mu akan abin da zai zama alkhairi gare mu duniya da lahira." Sallallahu alaihi wasallam shugaba ne mai tausayi kamar yadda mai girma gwamna ake maka wannan kirari kuma muka gani a wannan. Sallallahu alaihi wasallam ya saurara kuma ya saka ranar, yana musu wa'azi, yana musu gargaɗi, yana kuma ɗora su akan hanya. An je filin Arfa, mace ta zama risata saboda ni an tashi wasu na cewa yau Rasulullahi azumi yake saboda azumin.
Sun kuma roƙi gwamnatin jihar da ta ci gaba da samar da yanayi mai kyau da zai ba mata damar fitowa takara ba tare da tsangwama ko nuna wariya ba, tare da ƙarfafa shirye-shiryen horaswa da tallafi ga 'yan takarar mata.
Ko kuma in ce jihar Katsina baki ɗaya, ko instruction aka ba da daga sama cewa ya yi supervisory councillors. Na gama bincike kaf, aka ce wani adalci ne da tausayi irin nashi. Jihar Katsina kaɗai ke wannan supervisory councillors. Aka ce ha'a Abuja sai da aka jinjina mai a jam'iyya. Wallahi billahi, inda a ce irin wannan shugaban da muke da shi yanzu irin su muka samu a baya waɗanda suka gushe, to da yanzu an kai level ɗin da za ka ji an ce ko ma sanata Hajiya Mariya Abdullahi Bakori, ko ma sanata Hajiya Ambari Daura, ko ma sanata Hajiya Bintu Kai, ko ma sanata Hajiya Talatu Nasir. Wallahi inda irin wannan shugabancin wanda yake da tausayin mata da jin kai da ba ma mata dama ake samu, wallahi da yanzu mun kai matsayin sanatoci. Saboda kujerar ɗan majalisar jiha muna iya wakilcinta, kujerar ɗan majalisar tarayya muna iya wakilcinta, kujerar sanata muna iya wakilcinta. Wakilci muke nema ba shugabanci ba, wakilci muke nema ba shugabanci ba. Shekara 27 ana demokaradiyya, ba a taɓa ba ma mata dama a jihar Katsina ba. Muna roƙon mai girma gwamnan jihar Katsina, muna roƙon speaker da deputy gwamna da 'yan jam'iyya da duk wani mai ruwa da tsaki, don Allah, don son da Allah ke ma annabi, ku gwada mu. Muna da shiya uku: akwai Daura zone, akwai Katsina zone, akwai Funtuwa zone. Ku gwada mu ko mata biyu.
A nasa ɓangaren, Gwamna Radda ya jaddada goyon bayansa ga mata, yana mai cewa gwamnatinsa na da burin ganin an ƙara yawan shigar mata cikin harkokin siyasa da shugabanci.
Subhanahu ta'ala mu yawaita addu'a kamar yadda Sheikh ya umarce ku, muna taya ku.
Idan ana canzawa with time, ana canzawa with time, ana ƙara sa mutuntaka.
Ya bayyana cewa mata na da muhimmiyar rawa wajen samar da ci gaba mai ɗorewa, don haka ya yi alƙawarin ci gaba da tallafa musu ta hanyoyi daban-daban.
Ba mata dama ba, wata jam'iyya ta zo ta ba mata dama, to akwai matsala.
Ya kuma buƙaci mata da su ci gaba da haɗin kai, jajircewa da kuma nuna ƙwarewa domin samun amincewar al'umma a dukkan matakan siyasa.
Ku ɗaura ɗamara, ku tai ku nemi kujera, mu mutuntuɗa ku. Ku ɗaura ɗamara, ku je ku nemi kujera, mu mutuntuɗa ku. Amma dai a ba zai yi ba kawai in kira meeting in ce a kada wanda ya tsaya takara wuri kaza, kawai abin mace wanci ba zai yi ba, ba zai yi ba. But go and fight it. Kuma ku ɗauka cewa ba wai in ka yi fighting yanzu dole sai ka zama ba. But you are building your political structure, you are building a political structure wanda it will continue to live with you and it will continue to help you. And only God knows what you will be next time. Ita ma Aisha ta yi takara a Malumfashi kafin, and she fought wannan abu nan da so abu ne wanda ake yi, ba wai badawa ake ba. But it's good. Mu inda duk kuka yi.
Ganawar ta ƙare cikin yanayi na fahimtar juna, inda aka yi addu'o'i tare da fatan samun nasara da ci gaban mata da kuma ɗaukacin al'ummar jihar Katsina baki ɗaya.
Aminu Garba Birnin Tudu, Bakandamiya TV.